Ko kun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce mafi tsananin abin da zai wahala samu idan kiyama ta kusa shine aboki na gari? Saboda zamanin mu a yanzu duwan su mutane ba su son ma gaskiya, ba su ka ba su shawara ta gaskiya. Yanda idan mutum ya zo maka ya ce gashi gashi gashi, sai ka ce yasa abin da kai daidai ne. Duk abin ya ce komai yasa yasa yasa, ba zai baka shawara ba. Saboda in ya baka shawara ta gari ba za ka yi da shi ba, za ka kore shi, za ka kyare shi, ba ma ka son ganin shi. To dan me yasa bayan yana son abin da yake tare da kai zai gaya maka gaskiya? Zai baka ne mana, zai baka kai on your own. In ka dace fa ni'ima, in ka yi asara fa ni'ima. Amma a ka'ida ka samu mutumin da zai ce maka za ka yi abu kaza, ce okay, highness sa ko ranka ya daɗe ko yallaɓai, abu kaza ɗin ga yanda yake, eh ga yanda yake, ga fahimta ta bisa dalili na na kaza, ko ranka daɗe ba za a duba kaza ba ko yafi to na ga kaman kaza, ko wane na ga sun yi ga yanda suka yi nasara. Amma kwata-kwata wai yau in mutum ya zama babban mutum a ƙasa, a'a wai shi kenan shi kamar ya mai da kanshi tamkar Allah, kamar wanda ake ma wahayi, tamkar annabi wanda ake ma wahayi, bai buɗe ƙofar karɓar shawara. To idan ka rasa aboki na gari, idan ka rasa wuzara a waɗanda za su baka shawara, to wallahi tallahi ka sani cewa in ka rasa irin su, to Allah bai nufin ka da alheri. Domin da Allah na nufin ka da alheri, ja'ala lahu wazira sidqa, da Allah zai arzuta ka da ainihin wazirai sidqa, ma'ana mutanen arziki. In ka mance su tuna maka, in ka tuna su ƙarfafe ka. Amma idan Allah bai nufin ka da alheri, sai ya baka wazirai mugaye, ko ka yi nufin alherin ba za su ƙarfafe ka ba, in ka mance ba za su tuna maka ba. Kuma haka kuke a yanzu, haka kuke a yanzu. Amma ina ba da shawara, wallahi ka riƙe gaskiya, ka tsaya akan gaskiya, domin ko an guje ka sai an dawo maka. To haka aboki na gari yake. Da yawa ainihin magabata suna cewa anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi, kada ka damu da tambayar wane ne wannan, me waye shi, me shi. Sai suka ce a kawai ka duba su wane ne makusantan shi, su wane ne abokanin shi. Show me your friend, I will tell you who you are. Nuna min abokinka in gaya maka ko kaiwa in fassara ka. Kala abokinka kalak, kala abokin kalak. Wala tasub illa mu'minan, kada kai aboki sai da mumini, mutumin arziki, mutumin kirki. In ko ba mutumin kirki ba ne, ka san abin da kake yi. To okay, zan yi jihadin dawo da shi ya zama mutumin kirki. Amma ba kai mutumin kirki ba, ka bari wannan din ya ja ka ka zama mutumin banza ba. Musulunci bai alfahari da haka. Musulunci ya me yasa musulunci ya da cewa okay, ya yadda mu auri wa'anda ma ba musulmai ba. Me a musulunci yake nufi? Mu mai da su musulmai, mu yi musu kirki, mu kyautata musu, mu nuna musu alheri, mu nuna musu karamci da adalci na musulunci. Da ƙarshe su ce kai, ai su sun ma dawo musulunci. Ba wai kai ne ka koma mime. No way, no way. In ya zama haka, ba haka musulunci yake nufi ba, ba haka yake nufi ba. Ƙaruwa musulunci yake nema, ba ka koma baya ba. Saboda haka mu sani babu wata ni'ima da Allah zai yi wa bawa a doron duniyan nan kamar Allah ya arzuta ka da aboki na gari. Idan kai wannan arziki, wallahi ka sa babban arziki, aboki na gari, mata ta gari, kana shugaba, 'yan majalisar kafa dawanka na gari. Duk da akwai hanyar da ake bi isar da saƙo ga shugaba, ba wai girgir ake ba. Your Highness, yallaɓai, wa qulu lin nasi husna. Da Allah ya aiki Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ɗan uwansa Harun, ai da ya ce su je su sami Fir'auna, ai ya ce su faqula lahu qawlan layyinan. Duba shugaban duniya ne, kuma su manzannin Allah ne, ulul azmi minar rusul. Amma Allah ce in sun ji su gaya masa magana ta fada, ta girmama, ta sassauta, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ba mamaki su dan kana malami ko dan shugaba baka dama ka gaya mai gaskiya, ba girgira ake ba, cikin hikima, cikin dubara, cikin hikima ake, cikin hikima. To in ka riƙe haka fa ni'ima. To idan shugaba ya arziki da irin waɗannan mutane, ya gode wa Allah. Assalamu alayka ya Rasulallah.